الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana daren Laraba ne, daidai da daren 17 ga watan Safar, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1433, daidai da 10 ga watan Januwari shekara ta 2012. Wannan shine ƙasar na 34 daga cikin jeren giyar karatuttukan tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muka yi wa take da Alƙur'ani mu'ujizar mu'ujizoji. Idan jama'an musulmi ba su manta ba, har yanzu muna ƙarƙashin aya ta 43 a cikin Suratul Baqara, a inda wannan aya, kamar yadda muka ainihin gabatar da bayanai, take ɗauke da hukunce-hukunce waɗanda suka shafi ainihin fiƙihu, kuma muke bi muke tattauna su a hankali insha Allah. Na haka malam zai sake karanto mana wannan aya insha Allah, mu sake fassara ta, sa'an nan kuma mu dasa daga idda muka ainihin kwana a karatun da ya gabata. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين.
Idan ba manta ba, dama kamar yadda muka faɗi tun a farkon tafsirin Suratul Baqara cewa Suratul Baqara ta sauka ne ainihin a Madina, zuwan Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama a lokacin da ya samu wuri wanda yake da gwamutsin mutane waɗanda suke ƙabilu ne mabambanta da mabambantan addinai da ra'ayoyi ire-ire. Sakamakon wannan, Allah Maɗaukakin Sarki ya yi ƙoƙarin gyara yanayin ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama wajen bayyana mishi nau'in mutane mabambanta waɗanda suka tattaru a Madina ɗin tun a farkon surar. To bayan nan mun ji irin yadda Yahudawa suke da makirci dangane da addinin Allah da kuma musulmi masu bin addinin Allah ɗin. Amma Allah Maɗaukakin Sarki ya kwaɓe su dangane da su daina wannan makirci na kawo rikici da kuma ruɗani a cikin addinin Allah. Hasali sai ya ce musu wa aqimus salata, wato ku tsayar da sallah ya ku Yahudawa, atu zakata, ku rinka bayar da zakka, sannan warka'u ma'ar raki'ina, ku rinka yin ainihin ruku'u tare da musulmi masu yin ruku'u. A cikin wannan aya, kamar yadda muka gabatar a baya, Allah Maɗaukakin Sarki yana umarnin su da su zo su musulunta, sakamakon musuluncin nasu su rinka tsaye da sallah, sakamakon musuluncin su rinka ba da zakka, kuma su rinka shiga cikin musulmi suna yin sallah tare da su gaba ɗaya. Muka bayyana a baya cewa duk da ita wannan aya ta zo ne a zahiri tana magana dangane da su Yahudawa, amma a haƙiƙanin al'amari ta fi nufar mu musulmi, musamman ainihin ai a cikin littafin mu take. Kuma muka bayyana irin hukunce-hukuncen da ke cikin wannan aya dangane da abin da ya shafi tsai da sallah, wajibi ne, wannan mun yi magana shi tun a baya. Sannan da hukunce-hukunce dangane da zakka waɗanda mun fara taɓo su a baya, amma akwai inda muka yi alkawari a nan ne za mu tsaya mu tantance hukunce-hukuncen zakka. Abin da muka fi ba da ƙarfi a ƙarƙashin wannan aya ita ce gaba ta ƙarshe da Allah yake cewa warka'u ma'ar raki'ina, ku rinƙa yin ruku'u tare da masu yin ruku'u. Muka ce wannan aya ishara ce dangane da yin sallah a cikin jama'a. Sakamakon wannan muke ta tattauna matsaloli dangane da hukuncin sallar jam'i da abin da ya shafi mamu da kuma abubuwan da suka shafi ainihin liman. Har wa yau, masu kallonmu da sauraronmu, musamman waɗanda ke bibiyar wannan karatu kai tsaye in ana yin shi tun lokacin da aka fara yau kusan shekara 3 da ta gabata har zuwa makon da ya gabata, idan ba su manta ba, mun bayyana cewa tun farko tafsirin namu muna yin tafsiri ne irin na manhajinmu, tafsiri as-salafi. Shine muna karanta aya ne mu bi a hankali, muna ta tattauna hukunce-hukunce, musamman ayar da take ɗauke da wasu hukunce-hukunce waɗanda suka shafi aƙida, musamman ayar da take ɗauke da hukunce-hukuncen da suka shafi fiƙihu, Ko kuma musamman ayar da take ɗauke da wasu bayanai waɗanda suka shafi kimiyya da fasaha. Tun a farkon tafsirin nan, wanda muƙaddimar tafsirin kaɗai sai da ta kasance kaset 11, mun bayyana manufofi da kuma irin tsare-tsaren da za mu gabata a tafsirin nan. Na karkai mamakin wannan ayar a iya kaiwa baɗi ana ta tattaunawa a kanta. Sai dai wani abin sha'awa shine abin da ainihin wato kaji a karatun da ya gabata ba shine abin da za ka ji a karatun da ake ko kuma karatun da zai biyo baya ba. Kuma wannan duk a ƙarƙashin tafsirin ainihin ayar ne. Kamar yadda kullum nake faɗi, idan mu masu bin manhajin salafiya muka zo muna yin abu, ka a rinka gwada mu da sauran wasu a ce to ai ga suwa na ba haka suke ba. A'a, kar ka manta mu mun yi kaidi, mun ce Ƙur'ani da hadisi a bisa fahimtar salaf. Wannan a bisa fahimtar salaf ɗin nan, duk abin da ka gamu ne ka tsaya ka bincika tukuna. In ya saba manhajin salaf sannan ka zarge mu, amma dan ya saba wa wani wanda ya kirayi kanshi Ahlus sunna ko ya kirayi kanshi da wani suna, dama ba tafarki ɗaya muke bi ba. Don haka jama'a ku fahimta, tafsirin Alkur'ani a bisa manhajin salaf ba abu ne mai sauƙi da za a iya cewa za a sauke shi a shekara ɗaya ba, balle a wata guda. Abu ne kamar yadda ka gana bayyana, haka za a karanta aya a tsaya ana ta tattauna hukunce-hukunce a kai. A ƙarƙashin wannan ne za ka ga matasan sahabbai waɗanda suke da ƙarfin kwanya ta hadda, amma sai da Abdullahi ɗan Umar ya ce ya kai shekara 7 zuwa 8 sannan ya sauke Suratul Baqara. A daidai lokacin da a yanzu matasan da ake kira ustazai ko ahlus sunna a cikin shekara 2 yake sauke Alkur'anin kuma ya haddace shi. Daga nan za a gane cewa ba manhajin su Ibnu Umar yake bi ba, wani manhaji ne wanda shi kaɗai ya san me yake bi. Na haka wajibi ne jama'a mu tsaya mu fahimci Alkur'ani a bisa yadda malaman farko suka fahimce shi, shine ba tare da gaggawa ba, ba tare da ainihin saurin aimar maza a sauke ba. Idan ba ku manta ba, bayani ya yi bayani wanda muka ce mun ɗauko tafsirin Al'imam Al-Qurtubi ne sukutun da guda a ƙarƙashin wannan aya, muna tattauna waɗannan hukunce-hukunce, wanda tun a farko da muka karanta ayar muka zo tattauna waɗannan hukunce-hukunce muka ce Qurtubi ya ce wannan aya na ɗauke da mas'aloli na fiƙihu guda 34. Waɗannan mas'aloli 34, baka manta ba, makon da ya gabata shine muka kai mas'ala ta 16, wadda yake cewa as-sadisata ashara rawa Muslimun an Abi Mas'udin an Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala. Al-Imam Muslim ya ruwaito hadisi, muka bayyana cewa wannan hadisi yana nan cikin Sahihu Muslim a lamba ta 290 da kuma lamba ta 600 da ainihin wato 73. Ya ruwaito wannan hadisi ne daga sahabi Abu Mas'udin al-Badri. Shi ko Abu Mas'udin ya ce ya ruwaito daga Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama, Annabi ya ce: ya ummul qauma aqra'uhum li kitabillah, wanda ya fi iya karatun littafin Allah Alqur'ani shi ake sawa ya yi limanci. Fa in kanu fil qira'ati sawa, idan suka daidaitu wajen ƙira'a, iya karatu da yawan hadda da kuma ƙarfin hadda, fa'alamuhum bis sunna, to sai a sa wanda ya fi sanin sunna. A nan abin da ake nufi shine wanda ya goge da sanin hukunce-hukuncen musulunci tare da dalilai na sunna. In kanu fi sunnati sawa, idan suka daidaitu wajen sanin sunna, fa aqdamuhum hijira, to sai a gabatar da ya riga hijira. Wane ne ya riga ya daɗe da yin hijira? Kanu fil hijrati sawa, zama lokaci guda hijira daga ƙasar kafin dawo ƙasar musulunci, fa aqdamuhum silma, dubi wane ne ya fi daɗewa musulunci. Wala ya ar-rajulu ar-rajula fi sultan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kashi da cewa kada wani sake limanci a wurin da wani yake da iko. Kai ka ziyarci wani wuri wanda yake ikon wani ne, limancin shi ne, gida ko makamantan haka, to Kar ka sai limanci a wannan sai inda izinin kamar da wala qa'ud fi baitihi ala takihi illa bi idan a cikin gidan shi ne, in akwai wani wuri na musamman zama, ka sake ka zauna a wannan wuri inda izinin shi. Wa fi riwaya, cikin wata riwaya sun kana silman, a can da yake fa aqdam hum silm, sai a gabatar da wani riga musulun a cikin wata, sai a gabatar da wanda ya fi shekaru. In kun ainihin wa mas'ala ta 16 wadda al'imam al-Qurtubi ya mata mashiyar hadisi, tauna ne dangane da cewa to wane ne ya fi cancantar a gaba limanci in aka, wane ne ya cancanta a naɗa shi limamin juma'a, limamin idi, limamin salloli biyar, limamin sallawa. Sakamakon wannan sai ya ƙulla wannan hadisi a matsayin shine matashi za a tattauna a kai. Don haka yau abin da za a tattauna a kai, ne ne ya fi cancanta daga cikin musulmi limanci a cikin waɗannan salloli. Ka ji hadisi wanda ya matashiya, sai ya ce wa akhrajahu Abu Dawuda, haka al-Imamu Abu Dawuda ma ya fitar da wannan hadisi. Wa qala, sai ya ce qala Shu'ba, al-Imamu Shu'ba ya ce qultu li Isma'ila, na ce wa Isma'il wanda ya ruwaito wannan hadisi, ma takrimatuhu, menene ake nufi da wurin girman mutum a gidan shi? Qala, sai ya ce firashuhu, shimfiɗa shi ko kujerar shi. Kamar yadda muka bayyana a karatun da ya gabata shine so da dama za ka ga a tsarin da ake yin kujeru na zamani a yanzu a zuba su a falo, sai ka ga akwai wadda za ta fi girma, galibi ita ce mai gida yakan zauna a kai. To kar ka je a matsayinka na bako kana zuwa ka yi sarab ka hau wannan ka zauna. Wallahi wannan na daga cikin tarbiyya wadda abin mamaki, tun muna primary school malaman boko ne ba na Arabiya ba suke koya mana. Shi yasa wajibi ne musulmi su yi ƙoƙari su san addini a bisa daidai, su karantar da 'ya'yansu shi. Shi ne mutunci. Domin dukkanin mutumin da bai san ladabi ba, wala duk girman shi zubewa yake yi. Da dama a yau za ga musulminmu ba san ladabi game da in ka shiga gida ya za ka yi, in ka zo wuri ya za ka yi, in ka haɗu da suwa ya za ka yi. Shi ladabi dangane da abin da ya shafi ainihin wato rayuwa, kamar mutum ne ya sanya shadda mai tsada da takalmi mai tsada, komi mai tsada, amma sai bai fesa turare ba. Kaga turaren nan ana kallon shi ba a bakin komai ba, amma mutumin nan yana wucewa in aka ji warin jikin shi ko warin hammatar shi, sai zama duk wannan ado na shadda baya burge mutane. Saboda haka ladabi ƙawa ce ga rayuwar musulmi. Don haka malaman Ahlus sunna tun na farko-farko, irin su Imamu Malik, irin su al'imamu Bukhari, irin su al'imamu Muslim, idan suka kulla babuka suka karantar da ibada da aƙida da imani, sai kuma ka ji sun ce kitabul adab, bayani dangane da ladubba, don a koya maka ma'ana ladabi. Shine Bahaushe ke kira kan gado. Sai ka ji an ce wa da kan gado, da tsari, bai da ladabi, komai na shi a kitse yake. Ɗaukakin sarki ya taimake mu. Wa akhrajahu di wa qala hadithu Abi Mas'ud hadithun hasan sahihun.
Wal amalihi inda ahli al-ilm. Al-Imam Tirmidhi ma ya fitar da wannan hadisi, kuma ya ce wannan hadisi kyakkyawa ne, sannan kuma ingantacce ne, kuma duk malamai suna fatawa da wannan hadisi. Su malaman abin da Tirmidhi yake cewa ahnasi bil Imam aqra'uhum likitala, da ya fi kowa littafin Allah shine ya fi cancantar da ya yi limanci. Na'am, a nan dole a tsaya wannan kalmar da nake tsarawa da ita don hadisin kenan. Ba ta da ba tare da tilawa ba, tarin hadda ba tare da tilawa ba, ba shi da wani alsharri ne. Sai ku kiyaye wannan, domin malam salaf karantar da Alkur'ani irin yadda kake ganin yau garda manufarsu kawai su haddace, da dama ba su muhimmanci game da tajwidi. Idan har ba za ka Alkur'ani da tajwidi ba, to turko gaskiya kar, domin ba babu wani lokacin da kake shi Alkur'ani ba tare da tajwidi ba, to zunubi kake aikatawa. Suka ce man lam yujwidul qur'ana fa huwa athimun. Imam Ibn al-Jazari, Allah madaukakin sarki ya taimaka. Haka ku kiyaye jama'a, ba tarin hadda ba, iya karatu. Idan ka samu wanda ya iya birabil falaki da birabin nasi bayan Fatiha, ya fi wannan alaramma wanda ya haddace shi yana rubuta shi amma baya iya fitar da haruffa daidai, baya iya tabbaka hukunce-hukuncen ahkamun nunin sakina da ahkamun tanwin da makamantan waɗannan hukunce-hukunce a aikace. Haka kuma wanda ya san ƙa'idojin tajwidi a ƙa'idance amma baya iya aikata su a aikace, shi ma babu alheri tattare da shi. Shi yasa malamai da kuke buɗe makarantu na hadda Alƙur'ani, ya daina zama cewa mafi muhimmancin al'amari a wurinku shine kawai a haddace. A'a, a yi ƙoƙari a haddace amma a bisa sunna, domin da dama makarantun hadda Alƙur'ani ba sa kula da ƙa'idar yaya ne ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abin da ya dame su, yaya Jabiru yake yi, yaya Sudaisi yake yi, yaya Shuraim yake yi, yaya wane da wane yake yi. Subhanallah, sun manta da fiyayyen halitta wanda Allah ya turo shi da Alƙur'ani din. Sun manta da wanda Allah maɗaukakin sarki ya aiko shi da Alƙur'ani, yake cewa sanuqri'uka falatansa, za mu karantar da kai Alƙur'ani karantar wadda ba za ka manta abin da muke karantar da kai ba illa ma sha Allah. Sun manta da Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama da Allah maɗaukakin sarki yake cewa la ta'jal bihi lisanaka li la tuharrik bihi lisanak ta'jala bihi inna alaina jam'ahu wa qur'anahu fa idza qara'nahu fattabi' qur'ana thumma inna alaina bayanahu. Waɗannan ayoyin da makamantansu duk sun sauka ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama ne. A nuna maka shi kanshi sai da ya koya, sai da ya bi a hankali, sai da ya bi tsarin da aka tsara mishi. Na haka duk wani malami da yake da makarantar karantar da Alƙur'ani, ya manta da Sudaisi, ya manta da Huzaifi, ya manta da Shuraim, ya manta da Abdulbasit, ya manta da duk waɗannan gaba ɗaya, saboda dukkansu in ka je za ka ga cewa ƙarshe akwai wasu mukhalafat da suke waɗanda sun saba ma sunna. Amma ya je nazari yaya Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yake karatun Alƙur'ani. Lallai wannan shine abin da yake wajibi kadai. Duk wani abu sabanin shi to wallahi bata wa kai lokaci ne. Babu shakka wannan kuma yana buƙatar sai an koma cikin littafan hadisai ana duba yaya ne malamai suka ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ya yake karatu, a ina yake tsayawa, a ina yake tashi, yaya yake jan madda, yaya yake fitar da harafi kaza. Duka malamai sun ruwaito. An samu jigajigan manya-manyan malamai irin su Al'imamu Abu Amrin Dani, irin su Ibn al-Jazari, Muhammad ibn Muhammad ibn Muhammad, dukkaninsu waɗannan manya-manyan malamai ne na ƙira'a, waɗanda kuma inayarsu ita ce yaya Annabi ya yi, yaya aka samo daga malaman farko.
To wajibi ne a tsaya a yi nazarin waɗannan abubuwa. Ba wai Alkur'ani kawai a ɗauke shi kawai a'a, saboda an samu wasu 'yan zamani sun karanta shi a kaset, suna haɗa aya da aya, yana haɗa aya 8, yana yin aya 30 ba numfashi, saboda haka yana burge 'yan matan anguwa, kai ma sai ka zo ka ce za ka ɗauki muryar shi. Wallahi wajibi ne sai an koma an koyi yaya Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. To wannan shine ainihin abin da malamai suka faɗi. Wa a'lamuhum bis sunna, al-Imam Tirmidhi ya ce sannan kuma sai a samu wane ne yafi sanin sunna. Wa qalu, su malamai suka ce amma in a gida ne fa, sahibul manzili a haqqu bil imama, mai gida shi ya fi dacewa da yayi limanci. Rigiji gabci. Ashe kamar yadda kake ganin cewa kai marmaza ka gina gida, ka haɗa mata da 'ya'ya, a ce kai ne mai gida, ana cefa ne komai na tafiya, sai ka tabbatar da cewa kuma kai ne za ka fi su iya karatu, domin limancin gidan a hannunka yake. Tir in aka samu akasin haka, matarka ta fi ka iya karatu, ɗanka ya fi ka iya karatu, aka samu gateman mai jiran ƙofa ko direban gida ya fi ka iya karatun Alkur'ani, dole ne fatawa za ta zo ta sauya da gwargwadon yadda karatunmu zai zo ya bayyana a gaba. Wa qala ba'dhum, wasu malamai suka ce idza azina sahibul manzili li ghairihi, idan mai gida yayi izini ga wani ya ce na zo kai mana limanci, fala ba'asa an yusalliya bihi, to babu laifi shi wannan da aka yi wa izini yayi limanci. Wa karihahu ba'dhum, wasu ko suka ce a'a, tunda hadisi ya ce mai gida shine da limanci, to abin a kyamata ne ma wani yayi limanci. Wa qalu, suka ce as-sunnatu an yusalliya sahibul bait, abinda sunna ta ce shine mai gida shine zai yi limanci. Abinda waɗannan malamai suka kafe kenan. Amma kuma babu shakka idan har an samu kamar yadda ya zo a cikin wancan hadisi yana cewa illa bi iznihi, domin wannan illa bi iznihi ba ya shafi na zama a wurin zaman shi ba ne kawai, har da limanci din. Inda har mai gida ya yi izini babu laifi. Qala Ibn al-Munzir, babban malami al-Imam Abubakar Ibn al-Munzir ya faɗi wannan magana a cikin mujalladi na 4 shafi na 150 da 149 zuwa da 51 a cikin Kitabul Awsat, ya ce ruwina anil Ash'ath ibn Qais annahu qaddama gulaman. Mun ruwaito daga wani malami cikin malaman tabi'ai mai suna Ash'ath dan Qais, ya taɓa gabatar da wani yaro ko wani bawa ya yi limanci. Wa qala, sai ce inna ma uqaddimu alquran, kar ku ga na gabatar da yaro, ba wai yaro nake gabatarwa ba, ina gabatar da Qur'ani ne saboda shi ya fi mu iya karatun Alqur'ani. Wa mimman qala ya ummul qauma aqra'uhum Ibn Sirin wa Thawri wa Ishaq wa ashabur ra'ayi. Daga cikin malaman fiqh waɗanda suka ce gaskiya ne yadda ya zo a hadisin haka za a bar maganar, wanda ya fi kowa iya karatun Ƙur'ani shi ya dace da limanci. Daga cikin malaman fiqh da suka amintu da wannan fatawa akwai Malam Muhammad dan Sirin da al-Imamu Sufyan Thauri da al-Imamu Ishaq dan Rawiya da kuma ashabun ra'ayi, wato almajiran Imamu Ahmad, almajiran Abu Hanifa, Hanafawa kenan. Qala Ibn al-Munzir, to sai Malam Abubakar Ibn al-Munzir bayan da ya gama hikaito waɗannan maganganu sai ya ce bi hadha naqulu, mu ma haka za mu faɗi, li'annahu muwafiqun lis-sunna, saboda shine ya dace da sunna, wanda ya fi iya karatu shine ya cancanta da ya limanci. To ka ji ta haƙiƙin wannan mas'ala. To sai Imam al-Qurtubi kuma dan ya baiwa mas'ala haƙƙinta na bincike zai ƙarasa kawo ra'ayoyin sauran malamai. Wa qala Malikun, Imamu Malik Imamu Darul Hijra cewa ya taqaddamu al-qauma a'lamuhum idza kanat haluhu hasana. Babu shakka wanda ya fi mutane ilimi shine ya cancanta ya ainihin wuce ya yi musulmanci matuƙar da yana da kyakkyawan hali. Wa inna lissinni haqqa, Imamu Malik yake cewa lallai ainihin wato shekaru suna da nasu matsayin, ma'ana za a iya duban shekaru ma a nan. Wannan maganar ta Imamu Malik abin da take dubawa, wato take nunawa shine a jimillance za a lura wane ne ya fi ilimin fiƙihu kenan, wane ne kuma ya fi shekaru, to shine ya fi da a gabatar. Kamar Imamu Malik kai tsaye bai ɗauki waccan fatawa wadda ta zo ainihin a cikin zahirin hadisin ba, amma malam zai fayyace mana daga ƙarshe. Wa qala al-Auza'i, shi ko babban malami al-Imam al-Auza'i ya ce Ya ummuhum afqahuhum, wanda ya fi ilimin fiqhu ya fi fahimta addini shi ya dace da ya limanci. Wa kadhalika qala Shafi'i wa Abu Thawrin, haka Imam Shafi'i da al-Imam Abu Thawrin suka faɗi, idza kana yaqra'u al-Qur'an, idan dai har shi wannan da ya san fiqhu din ya goge game da sanin addini ya iya karatun Qur'ani, to shi ya fi dacewa. Wa zalika, Imam al-Qurtubi ya ce abin da yasa suka faɗi wannan magana, li'anna al-faqiha a'rafu bima yanubuhu min al-hawadith fi salah, shi wanda ya san fiqhu shi ya fi sanin irin yadda zai wa sallah idan wani abu ya faru a cikin sallah. Misali, saboda ya san fiqhu, idan ya zo zaman tahiya sai ya manta ya miƙe, in aka yi mishi tasbihi, in ya dawo ya zauna ya san yanzu menene hukunci, in ya ci gaba bai dawo ya zauna ba ya san menene hukunci. To in bai san fiqhu ba, kaga bai san yadda zai gyaro ta ba. Wa ta'awwalul haditha bi anna al-aqra'a min as-sahaba kana al-afqaha. Waɗannan malamai su al-Imam Malik da Shafi'i da Auza'i da Abu Thawr suka yi ta'awilin wancan hadisi da cewa ai abin da ya sa mafi karatu a cikin sahabbai na Qur'ani to shine kuma mafi sanin fiqhu, la'annahum kanu yatafaqahuna fil Qur'an, saboda sahabbai suna koyan fiqhun su ne a cikin Alqur'ani. Kun ji arashi. Yanzu wannan karatun da muke tafsirin Alqur'ani muke, amma kuma kaji an bige ga fiqhu. Haka sahabbai suke yi. Wato daga baya ne aka zo aka sami irin wannan dan bid'an tafsiri da zaka ji kawai an koro wa malami aya ya fassara ta kawai shikenan a tsallaka. A awa ɗaya sai a yi tafsirin aya 30, sai kasa gane wannan tafsiri yake ko kuwa me ake yi. Asalin malaman farko tsayawa ke in aka karanta aya a tsaya a bincike ta, a daddale, a tattauna ta, a samu gamsasshen ilimi. Saboda haka zaka ga da yawa malamai daga cikin magabata so ɗaya ne suke iya yin tafsirin Alkur'ani su sauke a rayuwarsu. Amma yanzu sai ka ji an ce da watan azumi, sai ka ji an ce za a yi sauka, an fara 1 ga Ramadan, 25 ga Ramadan sai a ce an sauke. Saboda me? Karatun zuƙu ake, tafsirin zuƙu, shikenan kawai. Kuma gashi nan haka kake jin ake ta Ƙur'ani wannan baraɓaɓiyar. Shi yasa al'ummar Najeriya, insha Allahu ta'ala, ko muna da rai ko muna ƙarƙashin ƙasa, za su dawo zuwa ga asalinsu, shine manhajin Ahlus Sunna wal Jama'a, almanhajus salafi. Amma wannan ba za ta yiwu ba da taimakon Allah sai matasa sun dage sun karanci wannan manhajin tukuna, domin shi wannan manhajin ba iya koyan shi a kaset. Tsabar saurare da so da shauƙi da hamasa ba za ta sa ka iya ba, sai ka daure ka je ka koya. Ina fata an gane. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. Mala yake cewa وقد كان من عرفهم الغالب تسميتهم الفقهاء بالقراء. Yana daga cikin ɗabi'ar su a zamanin sahabbai wadda ta yi galaba, wato mutanen da suka san fiqhu akan kira su alqurra, alqurra, alarammomi. In ka ji an ce alarammomi, to ba irin alarammomin mu ne yanzu ba. Za ka samu Alaramma ya haddace Qur'ani yana rubuta shi, amma bai iya sallah ba, wani ma bai iya tahiya ba, wani ko sallama ya haɗu da kai sai ce maka "Salamma alaikum", amma fa Alaramma ne mahaddacin Qur'ani yana rubuta shi da ka, amma sallama wannan ta musulunci bai iya ba. To a zamanin sahabbai in ka ji an ce Alaramma, da gaskiya iya Qur'anin kuma ya san hukunce hukuncen fiqhu. واستدلوا بتقديم النبي صلى الله عليه وآله وسلم في مرضه الذي مات فيه أبا بكر لفضله وعلمه. Waɗannan malamai su al'imam Malik da Imam al'auza'i da ainihin Shafi'i da al'imam Abu Thaurin suka ce yo ai ko Annabi ya gabatar da Abubakar ne a lokacin da bai da lafiya saboda daraja Abubakar da kuma ilimin shi. Wa qala Ishaq, shi ku al-imamu Ishaq dan Rawiya cewa inna ma qaddamahu an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama liyadulla ala annahu al-khalifa ba'dahu. Abin da yasa Annabi ya gabatar da Abubakarin, ya yi haka ne don ya nuna musulmi cewa Abubakar shine ya cancanta da khalifanci a bayan shi. Zakarahu Abu Amr Abu Umar fi Tamhid. Al-imamu Ibnu Abdulbarri shi ya ambaci wannan magana a cikin sharhin Muwatta, at-Tamhid lima fil Muwatta min al-Ma'ani wal Asanid. Allah ya gafarta mishi. Abin da suke ta taɓurza a nan shine hujja ake so a gane me yasa aka gabatar da Abubakar ya zama shine liman. Wasu suka ce saboda ya fi kowa ilimi. To a zamanin aka ce wane ya fi kowa ilimi, to ilimin da ya fi kowa na farko shine Ƙur'ani, sannan fiqhu.
Shi kwa Ishaqa sai ya ce a'a, Annabi ya gabatar da shi ne ma domin asali manufa ce ta nuna cewa shi ya cancanta ya zama khalifa a bayan shi. Ma'ana asali manufan ma ba ta da alaƙa da fiƙihu, tana da alaƙa ne da siyasar al'umma. وروى أبو بكر البزار بإسناد حسن عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إذا سافرتم فليؤمكم أقرأكم. الإمام البزار ya ruwaito da isnadi kyakkyawa daga Abu Huraira, manzon Allah ya ce idan kun yi tafiya, to wanda ya fi kowa iya karatun Ƙur'ani shi ya dace da ya muku limanci. Wa in kana asgharakum, ko da kuwa shine ƙaramin ku a shekaru. Wa idza ammakum fa huwa amirukum, to in ko har ya muku limanci, to kuma a siyasar rayuwa shine ainihin shugabanku. Wannan hadisi jama'a, babu shakka hadisi ne wanda yana ɗauke da hukunce-hukunce masu ƙarfi ƙwarai da gaske. Na farko dai yana tabbatar da cewa wanda ya cancanta da limanci shine wanda ya fi iya karatun Alkur'ani. Yana tabbatar da hakan kuwa ko da shi ne mafi ƙarancin shekaru. Sannan kuma yake tabbatar da cewa wannan shi ya dace da ya zama shugabanku. Wannan magana haka take. Wanda yake neman ainihin sharhinta ya karanta ainihin littafin Diya'ul Umara na Malam Abdullahi Gwandu, ya tattauna dangane da yaya ko kuma wane ne ya cancanta da ya jagoranci mutane. Shi yasa kaga cewa a cikin tsarin gudanarwa na ainihin daular Usmaniya ta Shehu Usmanu ta musulunci, shine ana gabatar da mutum ne da gwargwadon cancanta shi a ilimi, ba wai da gwargwadon ya gada ba. An fahimta jama'a? Don haka ko Bello da ya hau kujerar Shehu ba ya hau kujerar uban shi ba ne. A'a, a lokacin, a wannan lokaci da aka tsayar da duk waɗanda ake tunanin za a zaɓa, babu wanda ya fi shi cancanta. In ba haka ba, yana da yayye wajen guda biyar maza. Amma me yasa aka ɗauko shi aka ɗora shi akan kujerar? Saboda cancanta. Daga nan ne za ka gane asalin dalilin da ya sa gwamnatin ta ƙaimi. To me ya ruguza ta daga baya? Shine da ainihin aka zo aka canza tsari. Shine sai suka dubi wannan a matsayin yo ai Bello ya hau kujerar Shehu ne saboda uban shi ne. Ba haka ba ne, saboda ya cancanta ne. Don haka gaba ɗaya sai suka mai da abin cewa to ba wanda zai hau kujerar Shehu sai jinin shi. To sai sharri ya faru ainihin ga daular gaba ɗayanta. Sai aka koma ba wanda zai cancanta ya riƙe daular ko kuma wani ɓangare na daular sai jinin Shehu. A halin su kuma a lokacin sun duba ne wane ne ya fi cancanta a cikin al'ummar musulmi a daren yau da za a zaɓi khalifa. Sai suka ga ba wanda yake da karatu irin na Bello, don haka sai suka zaɓe shi. Da wannan ne suka samu istiƙama a cikin al'amarinsu. Har yau al'ummar musulmi ba su daddara da wannan kuskuren ba. Sakamakon haka barna mai yawa ta rinka biyo baya a wannan ƙasa tamu da ake kira daular Uthmaniyya ko kuma Najeriya ta Arewa. Tun abin yana faruwa ga waɗanda ake gani sarakunan gargajiya ne, har sai aka koma ga malamai. Lokacin da Malam Abubakar Gumi ya rasu, daga baya tafiya ta tafiya, Malam Lawal Abubakar ya hau kan kujerar. Tafiya ta tafiya, Malam Lawal Abubakar, Allah ya gafarta min, shi ma ya kwanta ya rasu. A lokacin a dubi wane ne ya cancanta a ilmance, sai aka ce duk wanda ke son kujerar ya gabatar da buƙatar shi na yana so. Wanda na farko tukuna wannan ya saba ma tsarin musulunci. Amma duk da haka aka gamsar da Malam Ja'afar Mahmud Adam cewa akan ya nema don ya cancanta. Madadin a dubi wannan cancantar, sai aka samu wasu suka sanya son zuciya, suka je suna wa'azi cewa ba wanda ya dace sai ɗan gidan Abubakar Gumi. Aka zo aka ɗauko shi ɗanye aka ɗora shi, ya taiwa musulmi da musulunci wauta, ya rikita da'awar musulunci da da'awar da uban ya gaba ɗaya saboda ɗanyantaka da wauta. Wancan kuma da ya cancanta, tun da shi uban shi ba malami ba ne ko ba kujerar uban shi ba ce, sai aka hana shi. Wannan sharrin ba da daɗe wannan ba, azumin nan da ya gabata wani babban malami ya rasu. Haka wai suka yi ƙoƙarin su tsigo wani ɗan shi, ɗan takife, wai a ce mishi ya zo ya hau kujerar. Wallahi tallahi wannan son zuciyar musulmi sai sun kau da ita, ba haka ba addini ba zai samu istiqama ba. Ya zama Kujera ta malanta, to malami ne ke hawanta. Idan ɗan gidan malamin ya cancanta saboda cancanta, to yanzu ba za a ce ɗan shi aka sa ba, an dubi ɗaya cikin almajiran shi haka za a ce. Lokacin da Al'imamu Abdul Halim ya rasu, da aka tashi sai aka dubi a majalisin kaf ba wanda ya cancanta sai Ahmad, shine Ibnu Taimiyya, ɗan shi ne, shekarar shi 17. A wannan majalisin akwai ƙanin Abdul Halim, ma'ana akwai ƙanin mahaifin Ibnu Taimiyya, malami ne amma bai kai wannan yaron ɗan shekara 17 ba. Sai suka ɗauko shi suka sa shi. Su da kansu bayan lokaci suka tabbatar da cewa wannan yaron ba wai ya fi waɗannan ɗaliban da ke zaune ba, hatta mahaifin da ya mutu ya ban mishi kujerar ma bai kai shi karatu ba. To kaga an yi abin da ya dace kenan. Shin wannan kujera ta samu daraja ta har abada ko bata samu ba? Ta samu har abada. Gashi nan kana jin ana cewa Ahmad Ibnu Abdulhalim Ibnu Taimiyya Alharrani ya ce kaza. Duk abin da aka kawo Ibnu Taimiyya ya ce, to an gama kawo kat kenan, ta hakiki ya gama karewa. A tauhidi ne, a aƙida, a manhajiya, a tarihi, a takhriji, a fiqhu ne, a duk al'amarin da Ibnu Taimiyya ya yi magana, to sai ka ga cewa shi kenan. Sai da aka waye gari maƙiyan shi daga cikin Khawarij da 'yan Shi'a da sauransu suna zuwa wurin shi ɗaukan karatu game da aƙidarsu. Ma'ana su ne da bakar aƙidarsu, amma shi ya fi su sanin aƙidar. Don haka suna son su gane kan abin sai sun taho gurin shi. Ibnu Taimiyya kenan. Allahu akbar. To haka al'amarin yake. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce mafi iya karatu daga cikinku shine zai muku limanci, ko da shine ƙaraminku. In ku haye muku limanci, to shine shugabanku. Haka kuma abin yake. Don haka in aka zo siyasar duniya kuma shi zai jagorancin ku. Qala al-Imam al-Bazzar da ya ruwaito wannan hadisi sai ya ce la na'lamuhu yurwa an nabi sallallahu alaihi wa alihi sallama illa min riwayati Abi Huraira bi hadha al-isnad. Yace wannan isnadi ba mu san an ruwaito shi ta kowace hanya daga Annabi sai ta hanyar ainihin Abu Huraira. Amma dai kaji al-Imam al-Qurtubi ya kyautata wannan hadisi, haka kuma ainihin wato al-Imam al-Haythami ya kyautata wannan hadisi, tare da cewa ya kawo uzuri a wani wuri cewa duk da a cikin isnadin akwai wanda bai sani ba. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Bayan da al-Imam al-Qurtubi ya kawo wannan hadisi na ƙarshe, sai ya ce qultu imamatu saghiri ja'iza in kana ko idza kana qari'an. Yanzu kaga a cikin wancan hadisi an fara tattauna wata mas'ala kuma wadda ta haifi waccan, ita ce ina hukuncin yaro ƙarami ya yi limanci ga al'ummar musulmi, musamman waɗanda suke manya ne. Malam ya ce matuƙar ya iya karatun Alƙur'ani fa ya halatta, saboda sabata fi Sahihil Bukhari an Amr ibn Salima, ya tabbata a cikin hadisin Sahihul Bukhari daga wani yaro mai suna Amr dan Salima, kala ya ce kunna bima'in a mamarran nasi, garinmu ya kasance a bakin ruwa inda mutane suke tsallakowa su shigo Madina, a nan ne garinsu yake. Wa kana yamurru binar rukuban, mahaya mutane akan raƙuma da abiban hawa sukan wuce ta garinmu. Fa nas'aluhum, sai mukan tambaye su, malin nas, menene labarin mutane ne a cikin garin Madina, me ake ciki a yanzu? Ma hazar rajul, wani labari muke ji game da cewa ga wani mutum ya iso Madina? Fa yaquluna, sai su ce da mu, yaz'umu anna Allah arsalahu, lallai mu ma mun samu bayanin cewa mutumin na cewa Allah ya aiko shi, auha ilaihi kaza, auha ilaihi kaza, Allah ya mai wahayi kaza, ya mai wahayi kaza, mu ma haka muka ji ana labari. Waɗannan irin labaran da ake kuji yadda yara ke da basira, waɗannan irin labaran da ake ɗaukowa, an yi mai wahayin kaza, an yi mai wahayin kaza, sai suna karanto ayoyi, suna karanto surori. Kuna ji fa? Garin haka ne sai wannan yaron da ke ba da labari sai ya ce me? Sai ya ce fakuntu ahfazu zalikal kalam, sai na rinka haddace waɗannan maganganun da suke kawo labari. Ai mutumin nan ya ce kaza, ai ya ce kaza, ai ya karanta kaza, ya karanta kaza, an saukan mai da kaza. A nan shi kuma wannan yaro makaranta ta buɗe, sai na ta haddace duk waɗannan abubuwan. Faka annama Yuqarra fi sadri, ya ce idan na karanci abin na haddace, kamar an zaunar da abin a zuciyata, sai in ji daram na haddace wannan duk karatuttuka. Wa kanatil arab, to Larabawa sun kasance suna tsegumi, tala'amu ko talawwamu bi islamiha, Larabawa suna ta ainihin tsegumi cewa game da musulunta Ƙuraishawa. Fa yaquluna, menene ma'anar wannan tsegumi nasu? Sai su ce utrukuhu wa qaumahu, ku rabu da shi da dangin shi Ƙuraishawa. Fa innahu in zahara alaihim fa huwa nabiyyun sadiq, in har ya bayyana ya ƙarfi a kansu to annabi ne mai gaskiya. Haka Larabawa suke cewa. Falamma kanat waqa'atul fathi, yayin da aka kawo wa Makka yaƙi, badara kullu qaumin bi islamihim, a lokacin da Annabi da sahabbai suka zo suka ci Makka da yaƙi, ya zama kenan yayi nasara akan dangin shi Qurayshawa ko, to kowace kabila kuma sai ta rinka gaggawa ta je ta miƙa kanta ta musulunta. Wa badara abi qaumi bi islamihim, mahaifina da gaggawa ya kwashi mutanen garinmu, mu ma muka je don mu musulunta. Falamma qadima qala, yayin da ya je ya dawo sai ya ce da mu, ji'tukum wallahi min indi nabiyillahi haqqa, wallahi na zo muku da gaskiya ne daga wurin annabin Allah. Qala, ya ce annabin Allah ya ce sallu salata kaza fi hini kaza, sallah kaza ku rinka yin ta a lokaci kaza. Fa idza hadaratis salatu falyu'adhdhin ahadukum, idan lokacin sallar ya halarto to ɗayan ku ya kira sallah. Wal ya ummakum aktharukum qur'ana, wanda ya fi ku iya Qur'ani to sai ya ainihin haddace, ko kuma wanda sai ya muku limanci. Ina fata an gane. A nan sai ya kawo akthariya saboda me? Saboda akwai jauda, ma'ana wane ne ya tara Ƙur'ani ya haddace da yawa, to sai ya wuce muku limanci. Wannan yaro Amru ɗan Salima ya ce fa nazaru, jama'ar gari duk suka duba, falam yakun ahadun akthara minni qur'anan, babu wanda ya kai ni tarin karatun Alƙur'ani. Lima kuntu atalaqqa min rukuban, saboda waɗancan ayoyi da ainihin hadisai da wa'azozi da nake haddacewa daga waɗancan mahaya waɗanda suke zuwa suna kawo labarai. Faqaddamuni baina aidihim, sai suka gabatar da ni gabansu. Wa ana ibnu sittin aw sab'i sinin, shekara ta 6 a lokacin ko shekara 7. Ku duba fa jama'a, shekara 6 ko shekara 7 suka gabatar da shi. Wa kanat alayya burda, ina da ɗan mayafi na gani nan ɗangalalle. Wa idza sajadtu taqallasat anni, idan ne sujuda sai wannan mayafi nawa ko sai ya ɗage daga gare ni, ma'ana ana ganin ɗuwai waya na kenan, gani kuma ina limanci. Faqalat imra'atun min alhayy, sai wata mata cikin anguwar tamu ko garin namu ko kabilar tamu sai ta ce, ala tughattu an usta qari'ikum, jama'a ba za ku rufe mana duwawun limamin nan naku ba, ana sallah ana ganin duwawun liman, saboda dan mayafi ne dan guntu haka. Faqata'u li qamisan, sai suka je aka yanko min yadi. Eh ko faqata'u li fashtarau, sai suka je suka siyo yadi. Faqata'u li qamisan, suka yanka min riga, aka ɗinka riga. Fama farihtu bi shay'in farhi bi dhalika alqamis, ya ce tun da nake ban taɓa farin ciki da wani abu irin farin cikin wannan riga ba. Kaga yaro da sabuwar riga ko? Wannan jama'a kun ji manhajin magabata kenan, cewa wanda ya dace shi ake ɗorawa ko da shi ne ƙarami. Kaga dai shekara shi 6 ko shekara 7, amma sai suka gabatar da shi saboda me? Saboda umarnin Annabi sallallahu alaihi wa sallama kenan. Haka a yanzu in kuka gina masallaci, waɗannan ustazai da kuke ganin su ko waɗannan matasa ana rena su, ana gani a to ai kaza kaza ba shi ya shahara ba. Me yiwa wancan da kake gani da narkekiyar jib da ƙaton gida, yana saba manya-manyan riguna, yana da rawani bandar 6.5, mai yiwa duk ta gina bata shiga ba ne. Wannan busasshen ustazu da kaga yana yawo hancin takalmin shi ɗaya ya ɗinke shi da fil, mai yiwa shi ne ya cancanta. Saboda me? Saboda abin ba wai riga ba ce, ba girman mota ba ce. Ana duba wane ne za a sa shi a ji ƙira'a rangaɗaɗau, a ji lafiyayyen karatu tulus yana fita. Ba wai a sa a yi ta kame-kame ana ta tashin liman ana cewa to abubuwa sun yi yawa, tunda sun yi mishi yawa ya koma baya. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka.
Wa mimman ajaza imamata sabi ghairil baligi al-Hasan al-Basri. Daga cikin malaman fiqhu da suka gabata waɗanda suka halatta cewa ya halatta yaro ƙarami wanda bai balaga ba ya limanci, akwai al-Imam al-Hasan al-Basri wa Ishaq ibn Rawiya, da al-Imam Ishaq dan Rawiya. Wa ikhtarahu ibn al-Munzir, al-Imam Abu Bakar ibn al-Munzir sai ya zaɓi wannan magana saboda ita ce ta daidai da hadisi, idza aqala salata wa qama biha, idza aqala salata wa qama biha. In dai har yaron yana da natsuwa a cikin sallar, yana fahimta cewa sallah ake kuma zai tsaya a kanta, don ko ya iya karatu, in kun gabatar da shi an fara sallar isha ya ji yara suna cewa ojiyo jiyo o ya gaba, to kaga babu amfani ko ya iya karatu, dole ku nemo mafita a nan. Na haka dole a dubi wanda zai san menene yake ciki. Ina fata an gane. Lidukhulihi fi jumlati qawlihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, saboda shi yaro ya shiga cikin jimillar magana annabi da yake cewa ya ummul qauma aqra'u, wanda ya fi dacewa shi zai wa mutane ainihin limanci. Walam yastathni, annabi sallallahu alaihi wa sallama bai yi togaciya ba, bai ce ban da yaro ba. Ko kun fahimta jama'a? Wali hadisi Amr ibn Salima, sannan kuma saboda hadisin Amr dan Salima wanda muka ji shi, shi ma yana ƙara armashin abu. Wa qala Shafi'i, amma shi Imamu Shafi'i fi ahdi qawlaihi, Imamu Shafi'i yana da maganganu guda biyu. A wani lokaci ya ce ya ummu fi sa'iri salawat wala ya ummu fi yawmil juma'a. Salawatul khams yaro zai iya limanci, amma sallar juma'a ba zai yi ba, in ji Imamu Shafi'i. Wa kad kana qablu yaqulu, saboda da Imamu Shafi'i yana cewa man ajza'at imamatuhu fil maktuba ajza'at imamatuhu fil juma' wal a'yad. Wanda wa man ajza'at imamatuhu fil maktuba, Imamu Shafi'i a da fatawar shi cewa yake duk wanda limanci shi ya halatta a sallah ta farilla, to limancin shi ya halatta a sallar juma'a da sallar idi. Ghaira anni akrahu fiha imamata ghairil wali. Ko da ike Imamun Shafi a wannan lokaci sai kan ce sai dai kuma duk wanda ba shi ne dagaci ko hakimi ko mai anguwa ko mai gari ba, to ina kyaman limancin shi a cikin sallar juma'a da sallar idi. Wannan ita ce fatawar Imamun Shafi'i ta farko. Amma daga baya fa sai dawo yana cewa yaro zai iya yin limanci a salloli biyar, amma ba zai iya yi a cikin ainihin wato sallar juma'a da sallar idi ba. Ina fata an gane. Wannan maganar ita ma ba ta da dalili akan wannan togaciyar, domin hadisin can na Amr dan Salima yana da lafuzza hatta a cikin Sahihul Bukhari da Sunan Abi Dauda, wanda da a ce tattaunawa muke game da hanyoyin da kun ji ya ce da suka naɗa ni liman tun wannan lokacin na shekara 6, yau shekara ta 86 a duniya, ni nake musu limancin salloli biyar, ni nake limancin sallar idi da sallar juma'a da sallar gawa. Me ya rage? Ɗaurin aure ne kawai bai faɗi ba a limancin ƙasa Hausa. Ko kuwa salawatul khams, sallar idi, sallar gawa, sallar juma'a, duk shi yake musu limanci. Kuma ya ce shekarar shi 80, kun ga yana ɗan shekara 6 aka naɗa shi. A ƙarƙashin wannan, yaro zai iya yin limancin sallar juma'a, yaro zai iya yin limancin sallar idi, yaro zai iya yin limancin sallar gawa, matuƙar ya cancanta limancin sallah ta salawatul khams. Ina fata an gane. Ta iya yiwa wani ya kawo itiradi cewa yaya zai yi huɗu ba? Ai ya gama huɗu ba tun da ya iya Ƙur'ani. Yana daga cikin sunna Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wasu hudubobin na Annabi Ƙur'ani zalla yake karantawa. In ya khutbatul haja ya salati shikenan, sai ya jawo wata sura daga cikin surorin Ƙur'ani, ya sake miƙewa ya sake jawo wata sura, shikenan an gama huɗuba. Ya halatta. Saboda haka tun da ya iya Ƙur'ani ai ya gama mai wahalar. Wa qala al-Auza'i, al-Imam al-Auza'i ko dangane da limancin yaro cewa ya la ya ummul ghulamu fi salati al-maktuba hatta yahtalima. Yaro ba zai limanci a sallar farilla ba har sai ya balaga, illa an yakuna qaumun laysa ma'ahum min al-qur'ani shay'un. Sai dai ya zama duk mutanen anguwar ko garin ba wanda ya iya komai na Qur'ani. Fa innahu ya ummuhumul ghulamul murahiq. Imam al-Auza'i ya ce to a irin wannan halin yaron da ya kusa balaga Kun ji fa sharaɗin da yaron da ya kusa balaga a irin wannan halin to zai iya musulmanci. To tambayar da za a yi wa al Auza'i, waɗannan mutanen da ya zama ba su san komai na Ƙur'ani ba, in ya zama babu yaron da ya kusa balaga wanda ya iya Ƙur'ani, sai yara ƙanana waɗanda ba su kusa balaga ba, ya za a yi? Girman shekarun waɗancan dattawan zai sa iya tsigo wani dattijo a ce, "Dattijo zo, tunda an yi NEPU da NPC da kai, zo ka wuce." Eh, ba kirarin siyasa ba ne. Dole kenan a ɗauki wannan yaron a sa shi. To abin da muke cewa mu shine saka shi ɗin ba wai larura ba ce, a'a, cancanta ce. Kara ɗauka cewa larura ce, a'a, shi ya cancanta, huwal ahaq, shi ne yake da haƙƙin a sanya shi. Ina fata an gane wannan kenan. Wa qala Zuhri, al-Imam Zuhri ya ce in turru ilaihi ammahum, in ya zama sun shiga larura da buƙata zuwa ga wannan yaro ya musulmanci. Wa mana a zalika jumlatan Malik, Imamu Maliku ya ce a jimillance ko da larura komai kunci ko ma yaya ne, yaro ba zai yi limanci ba. Wa Thauri, haka al-Imamu Thauri, wa ashabun ra'ayi, haka nan 'yan mazhabin al-Imamu Abu Hanifa. Waɗannan maganganu nasu da suka faɗi na ƙarshen nan ba daidai ba ne kai tsaye. Abin da yake daidai shine yaro zai iya yin limanci idan har shine ya fi iya karatun Alƙur'ani. Amma kaji idan wani ya fi shi iya karatun Alƙur'ani, to a nan ne ake lura da shekaru. Na haka jama'a sai ku kiyaye wannan. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka. As-sabi'ata ashara, mas'ala ta 17, al-i'timamu bi kulli imamin baligin muslimin hurrin aw abdin ala istiqamatin ja'izun min ghairi khilaf. Malam ya ce bin limanci ga duk wani wanda yake musulmi ne balagagge, ɗa ne ko bawa, matuƙar mutumin kirki ne yana da hali na gari, to wannan ya halatta, babu wani saɓani. A nan ana so a ƙulla, ko Imam al-Qurtubi na son ya ƙulla wata mas'ala ce, ita ce ina hukuncin bin wanda yake musulmi ne amma bawa? Ina hukuncin bin mace sallah? Ina hukuncin bin mata maza? Ina hukuncin bin wanda yake da datsatsen azzakari? Ina hukuncin bin wanda yake makaho ne? Wannan matsalar ita ce ta 17, amma sai fara ta da haka. Ya ce idza kana ya'lamu hududas sala, matuƙar dai shi wannan musulmi ya san ƙa'idojin sallah, walam yakun yalhanu fi ummil qur'ani lahnan yuhilu bihil ma'ana, kuma bai zan yana ɓata karatun Suratul Fatiha ɓatawar da yake sauya ma'ana ba, misla an yaksira kaf min iyyaka na'budu, kama a ce in ya zo wurin iyyaka na'budu, in yana cewa iyyaki na'budu, to a nan ba za a bi shi sallah ba, komai musuluncin shi, komai istiqama shi, komai nagartar shi, dan yana cewa iyyaki. Wa yadumma ta, haka kuma in yana wa ta damma fi an'amta, in yana cewa an'amtu alaihim, madadin an'amta sai ce an'amtu. Wa minhum man ra'a tafriqa adh-dha'i min adh-dhad, daga cikin malamai akwai waɗanda suka ce in har baya iya bambance tsakanin dha da dhad, yana cewa siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin, waladdallin madadin waladdallin. To malamai suka ce wannan ma yana daga dalilin da zai sa ba za a bi shi ba. Wa in lam yufarriq bainahuma la tasihu imamatuhu, suka ce in har baya iya bambancewa to limancin shi bai inganta ba. Li'anna ma'anahuma yakhtalifu, domin ma'anar tana sabawa. Ina fata an gane, ma'anar tana sabawa in aka ce an canza harafi, ko a wanne yare akan samu haka. Wa minhum man rakhasa fi dhalika kullihi, wasu malaman kuma sun ce kai, duk wannan ma ba komai. Yana cewa an amta alaihim, an amtu, yana cewa iyaki na abudu, yana cewa ghairil maghdubi. Wasu suka ce ba komai idza kana jahilan bil qira'a, in ya zama shi bai san hukuncin karatun ba, wa amma mislahu, kuma irin shi ne ya tara jahilai, to babu laifi. Wannan fatawa haka take, haka take. Ma'ana dama duk irin shi ne, kuma aka ɗauko ɗaya daga cikinsu ya wuce, ba nan ba magana fiƙihu ba, matsala ta ƙare. Saboda duk wanda ka ciro irin shi ne, saboda haka wuce kai musulmanci. Ina fata an gane.
Wala yajuzu li'timamu bimra'atin, amma bai halatta a bi mace sallah ba. Wala khunsi mushkil, haka nan wanda yake mata maza, yana da azzakari yana da farji, akwai irin wannan. Wala kafirin, haka wanda yake kafiri ne, bai halatta a bi shi sallah ba. Wala majnunin, haka wanda yake da taɓuwar hankali. Wala ummi, haka wanda yake jahili. Wala yakunu wahidun min ha'ula'i imaman bi halin min al-ahwali inda akthar ulama. Malamai suka ce ko ta wanne hali irin waɗannan ba sa zama limamai, alama ya ati zikirhu, da gwargwadon da yadda za a zo a fayyace bayanai akan waɗannan ɗaiɗai bayan ɗaya. Don kaga yanzu an dunkula bayani ne, an ce mace ba ta limanci, mata maza baya limanci, kafiri baya limanci, mahaukaci bai limanci, jahili bai limanci. Ko ta wani hali ɗaya daga cikinsu, mafi yawancin malamai suka ce ba za su yi limanci ba. Sai malam ya ce ko da ike bayani zai zo, illal ummiyu bi mithlihi, sai dai fa jahili dangane da ya limanci irin shi, to wannan babu matsala, ba wani fatawa dangane da haka, kawai ya je yayi. Malamai sun ce ba komai. Qala ulama'una, malamanmu na Malikiya, duk sanda kake karatun tafsirin Qurtubi ko kake karatun ainihin tafsirin Ibn al-Arabi Ahkamul Qur'an, idan ka ji ya ce qala ulama'una, to yana nufin malaman Malikiya. Malamanmu na Malikiya suka ce la tasihu imamatul ummi alladhi la yuhsinu al-qira'a, limancin wanda yake jahili ne bai iya karatu ba, in yayi limancin ma bai inganta ba, ma'a huduril qari, in dai akwai wanda ya iya karatu a wurin, lahu aw li ghairihi. Ku kiyaye, limancin nashi ne zai wa kanshi ko kuwa zai wa wani shi ne, bai inganta ba. Ma'ana in dai jahili ne shi ga kanshi da kuma yi wa wani bai inganta ba. Wa kazalika qala Shafi'i, kamar yadda malaman Malikiya suka faɗi haka Imamu Shafi'i ya faɗi. Sai ya ce fa in amma ummiyan mithlahu, amma in ya samu jahili irin shi wa limanci, sahhat salatuhu indana wa inda Shafi'i salatuhum, to sallar shi da sallar wanda ya wa limanci tunda irinsa ɗaya, to ta inganta a wurin mu Malikawa da kuma wurin al'imamu Shafi'i. Kaji jawabin al'imamu Al-Qurtubi. Wa qala Abu Hanifa, shi ku al'imamu Abu Hanifa cewa yi idza sallal ummiyu bi qaumin, idan jahili yewa mutane limanci, ya qara'una ha wa yaqumu ummiyin, haka ne? Ya qara'una wa bi qaumin ummiyin, wato ummiyai ne, shi ummiyi ne yawa wasu mutane limanci waɗanda sun iya karatu a cikin mamun, a cikin mamun kuma akwai waɗanda suke jahilai ne, kun gane? Rabi ko wasu sun iya karatu, wasu ba su iya ba. Fasalatuhum kulluha fasidatun. Abu Hanifa ya ce sallarsu ta ɓaci gaba ɗaya. Kulluhum fasidatun, ya ce sallarsu ta ɓaci gaba ɗaya. Hujjar Abu Hanifa da zaka natsu da kyau ka fahimta shine, me yasa cikin waɗancan da suka iya ba a ɗauko wani ansa ba? Shine dalilin da ya ɓata sallar. Wa khalafahu Abu Yusuf, almajirin shi sai ce a shi bai yadda da fatawar malamin nan nashi ba. Faqala, ya ce salatul imami wa man la yaqra'u tamma, wannan limami da bai iya karatu ba da shi da irin shi da ke cikin jam'in, to sallar su ta yi. Ina fata an gane. Ma'ana sauran waɗanda suka iya karatu da suka yi takifanci suka bi sallar su ne sallar su ta ɓaci. Wakalat firqatun, amma sai aka samu wasu jama'a daga cikin malaman fiqhu, su ko sai suka ce salatuhum kulluhum ja'iza, sallar su duka ta yi, da waɗanda suka iya karatun da waɗanda ba su iya ba, li'anna kullum mu'addin fardahu, domin kowanne ya aikata farillar shi. Wa zalika mithlu tayammum mutayammim, ya ce kamar mai taimama ne, yusalli bil mutatahhirina bil ma, wanda ya limanci ga mutanen da sun ainihin wato yi alwala da ruwa, wal musalli qa'idan yusalli bi qaumin qiyamin, da kuma mutumin da shi yana sallah a zaune saboda yana da wata larura, wasu suka bi shi sallah a tsaye. Salatuhum mujzi'a, sallar su ta yi, fi qawli man khalafana, a cikin maganganu waɗanda suka saba mana a cikin wannan fatawa, li'anna kullum mu'addin farda nafsihi, domin kowannen shi yayi abin da yake farilla ne a kan shi. To kun ga a nan da aji ne na usulul fiqhi, da sai in tsaya in wargaje mana wata mas'ala, amma bari in dan yi mana bayanin ta sama sama kawai a wuce.
Wannan mas'alar da aka ɗauko aka yi kwatance da ita ba irinsu ɗaya ba. Ita ce malaman ilimin usulul fiqh suke kira al-ashbahu wan nazair. Sun so su kama da juna ne. Ma'anar wannan ita ce, mutum ne ya iya karatu, ko kuma mutane ne sun iya karatu, sai suka haɗu da waɗanda ba su iya karatu ba, sai kuma aka gabatar da ɗaya daga cikin waɗanda bai iya karatu ba, sai ya limanci. Abu Hanifa, ina son warware fatawa Abu Hanifa ne, sai ya ce in har ya limanci to sallarsu ta ɓaci duka. Sai aka ce Abu Yusuf almajirin shi ya ce a'a, waɗanda ba su iya karatu ba sallarsu ta yi tare da limamin don irinsu ne, waɗanda suka iya sallarsu su ne ta ɓaci. To da aka tashi buga misali sai aka ce ai kamar mutum ne ya taimama, sai wasu su kuma suka zan alwala suka yi, sai suka bi shi sallah, sallarsu ta yi. Gaskiya ne, matuƙar taimaman larura ce ta kai shi gayi. To me ya kawo ai wannan misalin? Ai wanda ya yi taimama ya yi abin da yake shi ne ya wadatu gare shi, wanda ya samu ruwan alwala shi ma ya yi abin da yake shi ne a kan shi. To amma abin da ake cewa a nan, taimama tana madadin alwala ne ko ba ta madadin alwala? Tana madadin alwala. Don haka duk abin da za a iya yi da alwala za a iya da taimama. Duk waɗannan fatoyi da kake jin za a saɓanin haka kuskure ne. A taimama dai ba a yin ta sai da larura. To matuƙar larura ce ta sa aka yi ta, to duk abin da ka san wannan alwala inda alwala kai zaka iya da taimama. Iyakar magana ke. A ƙarƙashin wannan, dan menene za a yi wannan misalin akan wancan misalin? Sai abu ɗaya shine da suka ce don ko adda fardahu ko farda nafsihi, kawai inda ta kama da juna kenan. Amma ko ɗaya ta wajen hukuncin ɓata sallah ko yin sallah, wannan ba ta kama da juna ba. Qultu, sai al-Imam al-Qurtubi ya ce, na'am, bari mu karkara mas'ala. Al-Imam al-Qurtubi ya ce wa qad yuhtajju li hadha al-qawli li qawli alayhi salam ala yanzuru al-musalli kayfa yusalli. Imam al-Qurtubi ala yanzuru al-musalli kayfa yusalli fa inna ma yusalli li nafsihi. Yace akhrajahu Muslim. Ya ce a taka nuskar sai da ya kawo idza salla, to nan da ya kawo shi ne ya ce ai wannan magana tasu za a iya kafa hujja da wani hadisi da annabi yake cewa wai mai sallah idan yana yin sallah baya lura da yadda yake sallah ne, ya san fa cewa ya wa kanshi sallah ne. Wannan hadisi al'imamu Muslim ya fitar da shi. Ma'ana wajibi ne kenan ku kiyaye abin da ya sa ya kawo wannan hadisin. Wajibi ne in ana sallah a rinka dubar kowane mai sallah kan shi yake wa. Don haka liman kar ya ɗauka limanci yake musu kawai, a'a, ya ɗauka kan shi yake wa. To wannan magana abin da take nufi fa a fiƙihu shine idan sallah ta inganta a matsayina na ni liman, to duk wanda ya bi ni sallah ma ta yi. Ko kun fahimta? Kenan yanzu idan wannan jahili da ya wuce wa waɗancan limanci, waɗanda cikinsu akwai jahilai akwai masu iya karatu, abin tambaya shine shi ga kanshi sallar shi ta yi? Eh, ta yi. To shikenan su ma sallar su ta yi gaba ɗayansu. Shine yake cewa wa qad yuhtajju li hadha alqawli. Wannan magana ta ƙarshe da aka kawo, ai ga ta ita ce me take cewa? Cewa take ainihin wato faqala salatul imami wa man la yaqra tamma. Ina fata an gane. Wa qalat firqa salatuhum kulluhum ja'iza. Yana ingantar da wannan maganar ne, kuma ita ce maganar da take daidai. Idan har ya kasance ka zo masallaci za ka yi sallah a wani gari ko a wata anguwa, sai zama kai ka iya tajwidi, ka iya kira'a, su kuma wannan da suka ɗauko suka sa a wurinsu shine wanda suka ga ya dace. Kenan abin da za kai irinka da kai da irinka za ku ɗauka shine waɗannan mutanen gaba ɗayansu irin shi ne. Tunda kai yanzu a iya kira'arka kana jin shi ma bai iya ba gaba ɗaya, to kaga irin shi yake wa limanci. To tambayar ita ce, ko za ka bi shi sallah?
Na'am, matuƙar a iyakar jama'ar da yake wa sallah shine aqra'uhum, shine a'lamuhum, to kai ma za ka iya zuwa ka bi shi sallah. Wannan magana ita ce daidai. Wannan fatawar tana nan cikin Izziya, wadda shekaru 30 da an dube ta da kyau, da wasu rigingimu da suka faru musamman cikin jama'ar Ahlus Sunna da ba su kai ga faruwa ba. Saboda asalatan mutumin da ya iya karatu, ku kiyaye, mutumin da ya iya karatu amma in ya zo tabbaka karatun yake shegantaka da gangan ya lalata bakin shi, shi ake kin bin sallah saboda matsalar iya karatu. Amma mutumin da ya yi iyakacin ƙoƙarin shi kenan, iyakacin ƙoƙarin shi kenan, ƙa'ida ta farko. Ƙa'ida ta biyu, a iyakacin ƙoƙarin shi ɗin nan kullum yana ƙoƙarin gyarawa, to za ku iya ci gaba da bin shi sallah. To wannan fatawar kuma da nake tabbatarwa a yanzu yana da kyau ita kuma a dube ta da waɗannan sharuɗan, domin ba daidai ba ne kawai sai a ce to ai ko Albani ya ba da fatawar za a iya bin wani sallah. A'a, ya iya, bai iya karatun Alkur'ani ba, amma abin da aka ji yana yi ɗin nan iya ƙoƙarin shi kenan, sannan kullum ƙoƙarin gyarawa ike yi, to za a bi shi sallah. Ko kai ne Sudaisi, ko kai ne limamin Arafa, za ka bi shi sallah. Ku kiyaye wannan. Amma bai iya ba, ɗaya kenan, kuma ba ruwan shi da ƙoƙarin gyara, to a nan wanda ya iya ba zai bi shi ba. Na biyu, ya iya amma idan ya zo zai yi limanci sai ya saki bakin shi ya lalata karatun, to wannan ma ba za a bi shi ba saboda wannan son zuciyar da yake yi. Don haka wannan matsalar tana buƙatar tafsili. Amma dai almuhimmu shine duk sanda ka zo masallaci ka ga musulmi suna sallah, domin babu masu yin sallah sai musulmi, to abin da aka ce maka a musulunci kawai ka bi, karka ce yaya aƙidar limamin take, wacce mazhaba yake bi, yaya karatun shi. Bashin aka idar da sallah wani abu ya bayyana, ba wai ka bincika ba, wani abu ya bayyana, to sai ka kiyayi gaba. Haka ake a musulunci. Na fata an gane. Za mu zo mu tattauna wannan matsala insha Allahu, ko a karatun yau ko kuma a na gaba insha Allahu ta'ala. To shine sai malam yake cewa wa anna salatal ma'mumi laysat murtabitatan bi salatil imami. Kaji karashin maganar, yace domin ai sallan mamu ba a kulla take da sallan liman ba. Ma'anar wannan shine idan har liman ya karanta ba daidai ba, shi kuma mamu ya iya yin daidai, to tunda sallar ba a kulla take da juna ba, to sallar ainihin mamu ba ta ɓaci ba, kamar yadda ta liman ma ba ta ɓaci ba, domin shi iyakar ƙoƙarin shi kenan. Qurtubi ya ce wallahu a'lam. Wa kana Ata ibn Abi Rabah yaqulu idza kanat imra'atuhu taqra'u. To ga Ata'u da wata fatawa, ice idan matar shi ta iya karatu, kabbara huwa, a haka ne? Wa taqra'u hiya. Kun ji yadda swapping za a yi. Ma'ana shi bai iya karatu ba, ita kuma ta iya. To ya za a yi? Sai ce to za a yi wani irin limanci ne. Gashi fatawa a ta'u ce, ina son warware muku fahimta ne. Ya ce shi sai ya kabbara, shi ne liman, Allahu akbar, to sai ya shiru, sai ita ta yi karatu, in ji Malam Ada'u. Ina fata an gane. Fa'iza faragat min alqira'a, idan ta gama karatu, kabbara, sai kabbara, waraka'a, sai ruku'u, wa sajada, ya sujuda, wa hiya khalfahu, tana baya, tusalli bi salatihi, tana bin shi sallah. Warwaya hadha al-ma'ana an Qatada. Qatada ma cikin malaman fiqh ya bada wannan fatawa. Ma'ana kowa ya bada tashi gudunmawar kenan. Ita dai tunda ba za ta yi limanci ba amma ta iya karatu, to shi sai limanci, ita ta karatu. Wannan fatawar Malam Ata'u ce. Ka karanta littafin Al-Awsat na al-Imam Ibn al-Munzir, zaka ga gamsasshen bayani akan ta. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Sai dai bari mu tsaya mu dubi wannan fatawar da kyau, ko da bari mu jinkirta ta har inda za mu kai ga limancin mata tukuna, don akwai wannan matsala a gaba insha Allah. Na'am.
Tambayan shi ne.
Na'am.
A yayin da ka zo
Na'am.
Ka tare a unguwar Sabo, ka tarar suna da masallacin su da limamin su da ladanin su.
Na'am.
To sai gashi shi limamin shi akwai ƴan matsalolin wannan haruffa da ma tajwidi.
Na'am. Na'am.
Amma shi ne limamin su.
Na'am.
Sannan a haka ke bisa sallah.
Na'am.
To shi ladanin shi ya ma fi limamin abun nan.
Na'am. Ƙoƙarin Auladanin kuma ya fi liman.
A worst ma ne. Kiran sallarsa akwai matsala.
Na'am.
Sannan in limamin baya nan, ladani sai gabatar da kanshi.
Na'am.
Karatun shi ladanin ma ya ma fi limamin.
Muni, eh. Na'am.
To a wannan yanayi malam, za ka bi su sallah ne ko kuma kana ganin akwai wani masallaci a gaba wanda ana karatu mai kyau, za ka ƙetare wannan ne ka je can?
Na'am, idan har ya kasance akwai wani masallaci a gaba wanda ba wannan matsala, ai shikenan kawai sai ka tafi can. Amma yanzu maganar da ake babu wani sai wannan. Sai a dawo waccan maganar ita ce sai a dubi a haka ɗin nan da bai iya ba da shi da ladanin nashi da nashi mahaifi muni. A hakan suna ƙoƙarin gyarawa, suna ƙoƙarin koyo, suna ma'ana sun amshi cewa ba su iya ba, ko kuma akwai gyare-gyare suna neman gyarawa. Idan eh shi kenan, amma in a'a to wannan shine kake da hujja a kai. Ina fata an gane. Na'am, sai wa kuma? Wa alaikum salam.
Malam, ina ma'anar wannan maganar wayannan malaman da suka ce ba zai shugabanci shi kanshi ba wala ligairihi? Me ma'anar wannan magana?
A ma'anan magana kenan, wato in dai har limanci ne zai yi, domin ai a lokacin da liman yake sallah a limanci, hukuncin wannan sallar da yake ta sha bamban da hukuncin sallar da yake shi kadai. Saboda in shi kadai yake ladan sallar shi ne shi kadai, amma in a jama'a ne fa, duk da shi ne liman zai samu wannan ladan. To shi ne a nan kenan limancin shi bai inganta shi ga kanshi ba kamar yadda bai inganta ga wani shi ba. Shi ne ma'anar limancin shi ga kanshi, shi ne yana wasu limanci har da shi kanshi kenan. Ko an fahimta? Na wa alaikum salam wa rahmatullah.
Mahaukaci ba zai yi limanci ba.
Na'am.
Sai ya kasance mutum mai hankali ne, yana da ilimi.
Na'am.
Sai ya samu matsala ta hauka.
Na'am.
Wadda har ta kai shi ga sanadiyar ma dai ya rabu da aikin da yake saboda wannan hauka. Daga baya sai ya samu lafiya. Malam zai iya ci gaba da wa mutane limanci kuma a wannan situation ɗin?
Sosai mana, mahaukaci ya haukace kuma ya samu lafiya, me zai sa ba zai wa mutane limanci? Bahaushe ne a camfin shi yake cewa wanda ya haukace baya warkewa. Ina fata an gane, amma ya warke ba shi kenan ba. الثامنة عشرة، الإمام القرطبي يتي مسألة تقوم شا تقوس: ولا بأس بإمامة الأعمى، babu laifi makaho ya limanci, wal a'raj ko gurgu, wal ashal ko wanda yake da paralysis, wato wanda jikin shi ya shanye, wal aqta da wanda yake da yankakkiyar gaba ko yankakken azzakari, duk yana ɗauka haka, wato gaba ta sarari ko ta ɓoye, wal khasi da wanda yake da fiɗiya, wanda aka dandake shi. Ka san kamar yadda ake dandake bunsuru, to akwai mutane waɗanda suke dandakakku ne, domin daga ciki a misalin da za mu iya na nan kurkusa, daga cikin sarakuna a da na zalunci akwai waɗanda sai su samu namiji sai a dandake shi, sai a fiɗiye shi, a cire golan shi, shikenan sai daina sha'awa, sai a sake shi cikin matan sarki yana ta musu aiki, har cuɗa matar sarki zai in tana son ta wanka, saboda shi bayi da sha'awa. To in ya kasance haka, to yaya hukuncin limancin shi? Imam al-Qurtubi ya ce ba laifi. Wal abdi, haka nan bawa, idza kana kullu wahidun minhum aliman bis sala, in ya kasance kowane ɗaya daga cikin waɗannan masani ne game da sallah, kasantuwar makaho ne, gurgu ne, mai shanyayyen jiki, yana da wata gutsararriyar gaba, a'a an kwankwatse shi, a'a bawa ne, wannan bai ɓata sallah da komai ba matuƙar malami ne. Kun ji maganar Qurtubi. Wa qala Ibn Wahab, Abdullahi dan Wahab, ɗaya daga cikin almajiran Imamu Malik, ya ce: la ara an ya ummal aqta wal ashal, ni ba na ganin halaccin mai gutsurarriyar gaba ko mai shanyayyen jiki ya limanci, li'annahu muntaqisun an darajatil kamal, saboda ya naƙasa daga daraja ta cikar halitta. Wa karihtu imamatahu li ajlin naqs, saboda haka ina kyamar ainihin limancin nashi ne saboda naƙasar da take tare da shi. Kun ji maganar al'imamu Abdullahi ibn Wahabin cikin Malikiya.
Ya ce wa khalafahu jumhuru ashabihi, amma mafi yawancin malamai 'yan uwan shi a cikin mazhabin Malikiya suka saba mishi. Wa huwa sahihu, maganar da waɗannan malamai suka faɗi ita ce daidai. Li'annahu udwan, suka ce domin ai gaba ce kawai, shanyewar jiki, yankewa a zakari ko yankewa ta gaba, la yamna'u faqduhu fardan min furudis salah, ba zai hana wata farilla ta sallah ba. Dan haka fajazatil imamatu ratiba ma'a faqdihi, ya halatta a naɗa shi liman na dindindin ma a halin yana nan da wannan na ƙasa, kal'aini, kama a ce yana da makanta ta ido ko yana da ido ɗaya. وقد روى أنس أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم استخلف ابن أم مكتوم. Yace domin Anas ya ruwaito cewa annabi ya naɗa wani makaho mai suna Ibn Ummi Maktumin ya ummun nasa wa huwa a'ma, ya yi mutane limanci a Madina a halin makaho ne. Wa kadhal a'raj, haka gurgu, wal aqta, da wanda yake da yankakkiyar gaba, wal ashal, da wanda yake da shanyayyen jiki, wal khasi, da kuma wanda yake da dandaka. Kiyasan wa nazaran, waɗannan duk za a yi kiyasinsu da kuma nazari. In an dubi makaho ma yana da naƙasa, annabi ya naɗa shi limanci ko? To haka wanda yake gurgu ne ba laifi, haka duk waɗannan babu laifi. Wallahu alam, Allah shi ya fi sanin daidai. Ya ce wa qad ruwiya an Anas bin Malik annahu qala fil a'ma, an ruwaito Anas dan Malik ya faɗi dangane da makaho cewa wa ma hajatuhum ilaihi. Aka tambayi Anas, ala gafarta malam, ina hukuncin a naɗa makaho limanci? Sai Anas ya ce me ya kai su buƙatuwa zuwa ga makaho? Me yasa sai makaho? Wa kana Ibnu Abbasin, an fahimta, Ibnu Abbasin ya kasance wa Itbanu ibn Malikin, da Itbanu dan Malik, an gane, ya ummani, sun kasance suna limanci kuma sahabbai ne. Wakilahuma a'ama, dukkansu kuma makafi ne. An fahimta? Wa alaihi ammatul ulama, mafi yawancin malamai ko baki ɗayan malamai akan haka suke. Wasu malaman ma an ka karanta sharhin Badruddin al-Aini, sharhin Sahihul Bukhari, zaka gan da suke cewa limancin makaho ma ya fi tsarki. Aka ce me yasa? Su kuma sai suka dubi abin ta wata nahiya, suka ce saboda shi baya kalle kallon komai ma, duk wasu abubuwa na zunubai da hayaniya shi bai ma kalla ba, don haka shi dindin tsarki ne ma da shi. Wasu sai suka ce limancin shi yafi, su kuma sai suka kalli abin ta haka. At-tasi'ata ashara, mas'ala ta 19, واختلفوا fi imamati waladi zina. To shege fa, ina hukuncin shege ya yi limanci? Wato da yake Hausa muke, muna tafiya tare da al'ada ta Hausawa ne. Idan Hausawa suka ce shege, suna nufin wanda ba shi da uba na halal. In ba haka ba, asali a Musulunci shege shine wanda ya cikin, shegiya ita ce wadda aka yi wa cikin. Amma shi wanda aka haifa ba shege ba ne asali. Ko an fahimta? To amma da yake Bahaushe haka Hausar shi da al'adar shi ta hukunta na tamasha ma a takali ta mu bi tare da al'adunsu. Amma dai asali ya zo cikin hadisin Abu Dawuda, Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa waladu zina sharru thalatha, uwar da uban sharri ne. To in ya bi halinsu shi ma ya zama sharri, amma in bai bi halinsu ba fa shikenan, wala taziru waziratun wizra ukhra, wani baya ɗaukar laifin wani. Amma dai tattare da haka bari ku ji abin da malamai suka ce. Faqala Malikun, Imamu Malik, Imamu darul hijra, cewa ye akrahu an yakuna imaman ratiban, ina kyamar a naɗa ɗan zina ya zama liman dindindin. Amma dan kawai sallah ta zo a ce na wuce kai mana sallah azhar, wannan babu laifi. Amma a ce an naɗa shi shine limamin Juma'a ko Idi ko salawatul khams, Imam Malik ya ce yana kyama. Wa kariha dhalika Umar ibn Abdul Aziz, wa kana Ata ibn Abi Rabah yaqulu lahu an ya umma idza kana mardiya. Imam Umar ibn Abdul Aziz shi ma yana kyamar a naɗa ɗan zina liman. Amma Imamu Ata ibn Abi Rabah ya ce in dai jama'a sun yarje mai, ba wai shine ya shishigi ba, to sallah ta yi kuma ba wani laifi. Wa huwa qaulul Hasan al-Basri, al-Imam al-Hasan al-Basri wa Zuhri wa Nakhai wa Sufyan al-Thawri wal Auza'i wa Ahmad wa Ishaq. Duk waɗannan malaman fiqh su ma haka suka ce, in dai yana limanci ne da yadda, to wannan ta yi. Wa tujzi'u salatu khalfahu inda ashabir ra'ayi. Almajiran Imamu Abu Hanifa suka ce in an yi sallah a bayan ɗan zina ta yi, amma sai suka ce wa ghairuhu ahabbu ilaihi, amma a naɗa wani shi yafi, amma in an yi a bayan shi ta yi.
Wa qala Shafi'i, al-Imam Shafi'i ya ce akrahu an yunsaba imaman ratiban man la yu'rafu abuhu, wanda duk ba a san uban shi ba to ina kyamar a naɗa shi liman na dindindin. Amma wa man salla khalfahu ajza'ahu, wanda ya bi shi sallah duk da haka ta yi. Wa qala Isa ibn Dinar, al-Imam Isa dan Dinar cewa ye la aqulu bi qawli Malikin fi imamati waladi zina, ni fa ba zan ba da fatawa irin fatawar Imamu Malik ba cewa ba za a bi ɗan zina sallah ba. Sai ya ce to domin me? Sai ce walaisa alaihi min zambi abuwaihi shay'un, yo ai zunubin zina na iyayen shi bai da komai. Wa nahawuhu qala Ibn Abdul Hakam. Ibn Abdul Hakam shi ma haka ya faɗi. Dukkan su waɗannan Malikiya ne, amma kun ji sun ce ba za su karɓi fatawar Imam Malik ba idza kana fi nafsihi ahlan lil imama, in dai shi da kanshi ya cancanta limanci, suka ce ya halatta. Qala Ibn al-Munzir, al-Imam Abubakar Ibn al-Munzir ya ce ya ummu, ni ma na yadda cewa ɗan zina zai iya yin limanci, lidukhulihi fi jumlati qawli Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, saboda shigar shi cikin jumillar magana Annabi da ya ce ya ummul qauma aqra'uhum, wanda ya fi iya karatu shi zai wa mutane limanci. Wa qala Abu Umar Ibn Abdul Barr ya ce laysa fi shay'in min al-athar al-warida fi shart al-imama ma yadullu ala mura'ati nasabin. Yace dukkan hadisai da suka zo game da sharaɗin limanci ba inda aka sharɗanta cewa sai an san wane ɗan wane ne. Wa inna ma fi dalala ala al-fiqh wal qira'a was salahi fi din. Abinda nasoshi suka tabbatar shine matuƙar ya iya karatu, matuƙar ya san ilimi, matuƙar shi mutumin kirki ne, za a iya bin shi sallah. Wannan magana jama'a ita ce gaskiya. Inna ma Imamu Malik a yau a nan ma yana da wata magana ne da yake cewa asali na daga dalilan da yasa yake kyamar wanda yake ɗan zina ne ya limanci, saboda illar tana koma zuwa ga su mamuɗin ne, domin a al'adar mutane da ya wuce sai an kalle shi da wata naƙasa. Kallon shi ɗin nan da naƙasa da za su yi, to kaga zai koma zuwa ga wasu musulmi suna kallon wani musulmi da wani abu wanda ba laifin shi ba. Sai Imam Malik ya ce to me ya zafi tun farko ka a shi. Amma maganan nan ta ƙarshe abin da take nunawa, matuƙar shi ya fi cancanta a ƙira'a da ilimi da hali na gari, shi kenan za a iya naɗa shi. An fahimta jama'a? Kenan idan za a yi kyama ana yi ne daidai da gwargwadon shari'a, ba za a yi kyama ne wadda ta wuce ka'ida ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya kiyaye. Wasu kuma sun yi wannan fatawa ne saboda kyamatar da samar da ɗan zina. To amma yanzu abin da malamai ke cewa duk an wuce wannan wurin ai, saboda ai shi wannan ya riga ya samu kuma har ya iya kira'a, har ya iya kaza da kaza. Almufiyatu 20, mas'alar da ke cike 20 dangane da limancin bawa, sai ce wa ammal abdu farawal Bukhari an Ibn Umar qala, dangane da limancin bawa fa wanda ba ɗa ba, to Bukhari ya ruwaito cewa lamma qadima al muhajirun al awwalun al asba, yayin da ainihin wato muhajirai na farko suka isa ainihin wato ƙauyen Asba, an gane? Eh, mu'assab kenan, ina fata an gane. Mawdi'an bi Quba, wato wani wuri ne a Quba a can ainihin wato kusa da Madina. Maqdaman Nabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, ay qabla maqdamin Nabi sallallahu alaihi wa sallama, kafin Annabi ya iso, kana ya ummuhum Salimun maula Abi Huzaifa. Salim shi ya rinka musulmanci, shi kuwa Salim bawa ne wanda yake ainihin Abu Huzaifa ya yanta shi. Abin da yasa yake musulmanci, wa kana aktharahum qur'anan, ya fi su iya karatun Alqur'ani. Yanzu kun ga wannan nassi yana tabbatar da me? Yana tabbatar da sahabbai tun farko sun naɗa bawaye musulmanci dan ya fi su iya karatu. Wa anhu qala, har wa yau dai ainihin wato aka samo a cikin Sahihul Bukhari daga shi wannan ainihin sahabi Abdullahi dan Umar ya ce kana Salimun maula Abi Huzaifa ya ummul muhajirin al-awwalin. Salim wanda yake bawa ne, tsohon bawa ne na ainihin Abu Huzaifa, shi yake wa sahabbai da suka yi hijirar farko limanci a Madina. Wa.
Wa ashaban nabi sallallahu alaihi wa sallama fi masjid Quba, da sahabban annabi duk shi yake musu ainihin limanci. Fihim Abu Bakrin wa Umar wa Zaidun wa Amir ibn Rabi'a. A cikinsu ainihin wato akwai Abubakar da Umar da Zaid da Amir dan Rabi'a, dukkaninsu suna bin shi sallah. An fahimta jama'a? Wa kanat Aisha radiyallahu anha ya ummuha abduha Zakwan min al-mushaf. Aisha, Allah ya kara mata yadda, ita ma tana da wani bawa mai suna Zakwan. Idan watan azumi ya sai ta naɗa shi ya wuce ne musu limanci, yana limancin yana ainihin buɗe Alƙur'ani yana kallo. Ina fata an gane wannan magana jama'a. Bari mu ɗan tsaya mu dube ta tukuna kafin ran da Allah zai sa a kai kanta. Ina hukuncin mutum ya buɗe Alƙur'ani yana kallo a limanci? Malamai suka ce ya halatta mutulakan a sallan nafila. A sallar farilla bai halatta ba sai ga wanda ya gagara ya haddace, ya buga, ya buga, ya buga, ya kasa haddacewa, to sai a rubuta mishi Suratul Fatiha, sai ya ainihin wato rinka karantawa yana kallanta. Ko da da rubutu ne kuwa allatini, wato ko da da rubutun boko ne, za a rubuta mishi ita da transliteration in ya zama shi kadai ya iya karantawa, to babu laifi, matuƙar za a iya rubuta mai daidai kuma aji yana karantawa daidai a haka kuma har zuwa lokacin da zai haddace. To amma wani abu da mutane suka kirkiro musamman a sallolin tarawihi, wanda yake ko a Ka'aba da masallacin Annabi za ga suna yi, ba daidai ba ne, shine ka ga ana limanci a sallar tarawihi ko tahajjud, sai ka ga mamu ya buɗe Ƙur'ani yana bi. Wannan ba daidai ba ne jama'a, in ma kuna yi ku bari. قال ابن المنذر، الإمام أبو بكر ابن المنذر يتي: وأما أبو سعيد مولى أبي أسيد وهو عبد نفرا من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. An samu Abu Usaidin wanda yake bawa ne bararre na ainihin wato Abu Usaidin, ya yi limanci ga wasu sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a halin bawa ne. Minhum Huzaifa, daga cikinsu akwai Huzaifa, wa Abu Mas'udin, da kuma Abu Mas'udin Albadri. Ina fata an gane. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. Wa rakhasa fi imamati al-abd an-Nakhai wa sha'bi wal Hasan al-Basri wal Hakam wa Thawri wa Shafi'i wa Ahmad wa Ishaq wa ashabur ra'ayi. Waɗannan manyan malamai su Ibrahim an-Nakhai, su Amir sha'abi, su al-Hasan al-Basri da su al-Imam al-Hakam. Wato asalin Al-Hakam ana ce mishi Al-Hakam ibn Utaiba Abu Muhammad Al-Kindi. Ina fata an gane. Babban malami ne daga cikin ainihin malamai na ƙasar Kufa. To dukkansu suna ganin halaccin bawa zai iya limanci. Wa Thauri, haka al-Imamu Sufyan Thauri, wa Shafi'i wa Ahmad, da Imamu Ahmad da Ishaq dan Rawiya. Haka nan almajiran Abu Hanifa gaba ɗaya suna ganin babu laifi in bawa ya limanci. Wa kariha zalika Abu Mijlaz. Daga cikin malaman tabi'ai akwai Abu Mijlaz, shi yana ganin abin kyama ne a ce bawa na limanci. Wa qala Malikun, Imamu Malik ya ce: la ya ummuhum illa an yakuna al-abdu qari'an wa man ma'ahu min al-ahrari la yaqra'un. Imam Malik ya ce bai halatta bawa ya limanci ba ga waɗanda suke 'ya'ya ne, sai dai in cikin 'ya'yan babu waɗanda suka iya karatun Alqur'ani. Illa an yakuna fi idin aw juma'atin. Imam Malik ya ce sai dai in a idi ne ko a juma'a. Fa innal ida, to a idi kam la ya ummuhum fihi ma. Haka ne, fa innal abda la ya ummuhum fihi ma. Imamu Malik ya ce idan a idi ne ko a juma'a, ko da wannan bawan ya fi su iya karatu, su ba su iya ba, bai halatta ya musu limanci ba. Wa yujzi inda al-Auza'i in sallau wara'ahu. Al-Imam al-Auza'i shi ko ya ce gaskiya idan har sun riga sun yi sallah a bayan shi, to sallah ta yi. قال ابن المنذر، الإمام ابن المنذر يتي: العبد داخل في جملة قول النبي صلى الله عليه وسلم يؤم القوم أقرأهم. Ga Ibn al-Munzir ko malamin mai risala ne, yau kusan shekarar shi 1000 da 'yan shekaru da rasuwa. Yana da manya-manyan littattafai, Al-Awsat, Al-Ishraf fi Mazahibi Ahli ilmi da makamantansu. Yana tattauna, amma in ya tattauna sabanin malamai din sai ce ga abin da yake daidai. Da ya gama kawo maganganun sai ya ce abin da yake daidai shine matuƙar bawa ya fi iya karatun Qur'ani, to shi kenan zai iya limanci, domin ma'aunin shine me iya karatun Qur'ani da kuma fi.
To in ya iya kuma ya fi su, to shi ya fi cancanta. Idan ya iya, a jimillance za a ce ya iya, ko da ba shi ne ya fi ba, in ya yi limanci sun bi shi sallah, sallah ta yi. A nan barin ɗan tsaya tun da lokaci ya to ɗan yi mana ainihin wata 'yar faɗakarwa. Wato kawo saɓanin nan na malamai da ake, jama'a, don a tattauna ne kasancewa ita mas'alar malamai sun yi maganganu mabambanta. Sannan kuma ina son ka san matsalolin nan da kuke jin malaman nan sun yi saɓani, wasu malaman suna gari ɗaya amma ba zamani ɗaya suka yi ba, wasu malaman zamani ɗaya amma ba gari ɗaya suka yi ba. A ƙarƙashin wannan, kar ka ɗauka wai fa an je taron malamai ne, aka tashi taron Imamu Malik ya ce kaza, Shafi'i ya ce kaza, Ahmad ya ce kaza. Ba haka ba ne. A'a, Imamu Malik ya zo ya yi fatawar shi yana Madina, mai wa Shafi'i yana Baghdad. Daga bayan Imamu Malik, Abu Hanifa kafin Maliku ya taso ya zama malami ya yi fatawar shi ya rasu. Masu tattara bayanai ire-iren waɗannan malamai, su Ibn al-Munzir da su Ibn Rushd da su al-Imam al-Baihaqi da makamantan malamai masu tattaro maganganun malamai, su ne suke iya tattarawa sai a gane wane kaza ya ce, wane kaza ya ce, wane kaza ya ce. Misali, galibin abin da yake sa yanzu kake ganin ake iya gaggawar wane ya faɗi magana ta saba wane, saboda yadda zirga-zirga ta yi sauƙi, saboda yadda sadarwa ta yi sauƙi. Amma a zamanin da, malami na Kaduna, wani yana Kano, sai su yi fatawa akan matsala ɗaya sai su saba, ba wanda ya san sun saba, saboda kafin wannan fatawar ta je Kano ko ta Kaduna ta je ta Kano ta je Kaduna, sai a shekarar 30 ko makamantan haka. A ƙarƙashin wannan, ina fatan jama'a da ke saurare kar su ruɗu cewa to ai gashi malamai a da sun yi saɓani ma, don me za a hana malamai saɓani yanzu? A'a, saɓanin malamai sharri ne. Rabu da wannan mataccen hadisi da aka ce ikhtilafu ummati rahma, wai saɓanin al'umma ta gare ku rahma ne. Wannan ba hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ba ne. Abin da yake wajibi shi ne, kafin a ce malamai sun yi saɓani, da farko tukuna sai an dubi kowanne, shin malamin ne ma tukuna? Ƙa'ida ta farko kenan. Domin abin da yakan faru so da dama, saboda rashin sanin waɗannan malaman da matsayinsu na ilimi, su Imamu Shafi'i da Imamu Ahmad da Ishaqa da Malik, mutane a yau sai suna kwatanta malaman anguwanninsu ko ƙungiyoyinsu ko ɗariƙunsu ko malaman makarantunsu a matsayin waɗannan malaman. Wannan yana daga cikin wauta mafi girma a ilimi. Waɗannan malamai ne waɗanda sun burunƙasa a fage na ilimi, kuma maganganun da suke suna yin su ne a bisa sun cancanta su yi su. To a ƙarƙashin wannan, ba hujja ba ne a makale da cewa ai su Maliku ma sun yi saɓani, don me yanzu za a ce malamai ba za su yi saɓani ba? A'a, shi yasa kana buƙatar ka samu littafin Raf'ul Malam anil A'immatil A'lam. A cikin wannan littafi zaka ga dalilin saɓanin malaman. Yana daga ciki abubuwan da na kawo: wasu ba su yi zamani ɗaya ba, wasu ba su zauna gari ɗaya ba. Wani malamin ya saba wata fatawan ne saboda har ya rasu hadisi bai zo mai akan wannan matsalar ba. Kar kuma wani tunani ya zo maka cewa a kamar wani a ce bai san hadisi ba amma ku kun sani a yanzu. Na'am, irin yadda kake ganin littattafan a yanzu a rubuce an tattara hadisai, a da can babu su. Idan ma akwai su, wani malamin kafin hadisin ko kafin littafin ya zo mishi ya rasu. Misali, duk Maghribul Arabi shekara 900 da ta wuce kaf ba su da Sunan Tirmidhi, ba su da Ibnu Majah. Shekara 900 da ta wuce ita ce zamanin su Ibnu Hazmin, zamanin su Ibnu Arabi, zamanin su Baji, babu Sunan Tirmidhi kaf. Sai da Ghazali ya zo Baitul Maqdis, sai da ainihin Ibnu Arabi ya zo Baitul Maqdis ya samu kwafi na Sunan Tirmidhi ya koma da shi.